Rikakken ɗan bindigar Baƙo Wurgi da ake zargi da kisan Sarkin Gobir na Sabon Birni Muhammadu Bawa ya shiga hannun jami'an tsaron Najeriya ne bayan wata arangama mai zafi. Baƙo Wurgi makusanci ne ga sanannen ɗan bindigar nan Bello Turji, har ma wasu na masa kallon tamkar mataimaki ga Bello Turji. Bayanai dai sun ce Wurgi ya samu munanan raunuka ne sanadiyar arangama da ta faru lokacin da sojoji suka kai masa farmaki. Manjo Janar Edward Buba ya ƙara da cewa sojoji sun hallaka 'yan ta'adda 212, sun kuma kama wasu mutum 272 tare da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su mutum 152. Haka ma sojoji sun ƙwato tarin makamai a hannun 'yan bindigar. Wannan nasarar dai, a cewar hedikwatar tsaron Najeriya, an same ta ne a cikin makon da ya gabata. Jaridar The Nations, wadda ta rawaito labarin, ta ce sanarwar da hedikwatar tsaron Najeriya ta fitar ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na hedikwatar, Manjo Janar Edward Buba, ta ce ko baya ga Baƙo Wurgi, rundunar ta kama wasu gaggagaggan 'yan ta'adda biyu a yankin arewa ta tsakiyar Najeriya, wato Hamisu Sale wanda aka fi sani da Masta, sai Abubakar Muhammad. A watan Agustan da ya gabata ne dai 'yan bindiga suka hallaka marigayi Sarkin Gobir bayan ya shafe kwanaki a hannunsu, wani lamari da ya tayar da hankalin arewacin Najeriya, har ta kai ga matasa yin zanga-zangar nuna rashin jin daɗin su a jihar Sokoto. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.